الحمد لله، الحمد لله ذي الجبروت والملكوت والعظمة والجلال. أحمده تعالى على إنعامه وإفضاله، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أحمده تعالى ذل لقدرته جميع ذرات الكون، وذل لعظمته كل عظيم. أحمده تعالى جلت عظمته وتقدست أسماؤه، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. أحمده تعالى العظيم أعظم من كل عظيم. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أعلم الخلق بربه، أعرف عبد بعظمة خالقه. اللهم فصل عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، وراقبوا الله تعالى في أموركم واحفظوه يحفظكم. عباد الله، إن تعظيم الله عز وجل من أجل العبادات القلبية وأهم أعمال القلوب التي يتعين ترقيقها وتزكية النفوس بها. ولقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم يربي أمته على وجوب تعظيم الله، ففي حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: جاء حبر من أحبار اليهود إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، إنا نجد أن الله يجعل السماوات على إصبع، والأرضين على إصبع، والشجر على إصبع، والماء والثرى على إصبع، وسائر الخلق على إصبع، فيقول: أنا الملك. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه تصديقا لقول الحبر. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, mabiya kuma masoya ma'aiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalinku tare da ni kaina mu ji tsoron Allah da girma mai girma da ɗaukaka, mu kuma ƙara jin girmansa a zukatanmu, mu ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoro, mu kiyaye shi a dukkan al'amuranmu, mu kiyaye shi. In mun kiyaye shi, Allah zai kiyaye mu. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa shi girmama Allah yana daga cikin manya-manyan ibadu da ake aikatawa da zuciya, kuma yana daga cikin ayyukan zuciya wadda suke taimakawa idan har an same su, to zuciya tana taushi, tana rauni, kuma tana tsarki. In mutum baya girmama Allah, bai ɗauki Allah a matsayin komai ba, bai damu ya saba masa ba, baya jin komai in ya taka dokarsa, to.
To haƙiƙa a zuciyarsa ba za ka samu girman Allah ba, ba za ka samu cewa zuciyarsa kuma tana samun tsarki ba, zuciyar nan tasa kuma ba zai yiwu ta zama mai tausayi siririya, wato wadda take karkata zuwa ga Allah ba. Lalle mun sani manzanmu sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tarbiyyar al'ummarsa akan girmama Allah, akan fito musu da ayoyin Allah, lura da girman halittar Allah, tunda Allah ba ganinsa suke ba, mu bayi ba ma ganin Allah amma Allah yana ganin mu. Lura da halittar Allah da irin girman halittar da hikimar da ya sa a dokokinsa da tsare-tsaren da ya yi na bambanta halitta da hikimarsa. Mutum aka sa shi a irin wannan zubi da diri kyakkyawa, har Allah ya kira shi fi ahsani taqwim. Dabbobi ka ga yadda Allah ya yi su, sauran halittu ka duba ka ga yadda ya yi su, to wannan zai sanya maka girman Allah. Shi yasa wata rana a hadithin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, Ibn Mas'ud yana cewa wani malami daga cikin malaman Yahudawa ya zo majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya Muhammad, dama haka suke kiransa, musulmi suna kiransa ya Rasulallah, su ko tunda ba musulmi ba ne sai ya ce masa ya Muhammad. Ya ce inna najidu, mu mun samu a cikin littattafanmu, yake nufi cewa ran ƙiyama Allah Maɗaukaki zai sanya sammai gaba ɗayansu, duk sama, sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, da sauran halittun sama baki ɗayansu, Allah zai sanya su a yatsa ɗaya. Ƙasa, wannan ƙasa da muke kai, da ƙasan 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 ƙasanta, su ma a yatsa ɗaya. Bishiyoyi da itatuwa kakaf ɗinsu a yatsa ɗaya. Ruwa da ƙasa a tara su wuri guda, Allah duk shi ya sanya da zai wannan, su ma yatsa guda. Sauran halitta kakaf ɗinsu a yatsa guda, subhanahu wa ta'ala. Fa yaqulu, sai ya ce anal maliku, ni ne sarki mai sarauta. To da ya faɗi wannan, fadhahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai hude ne yake cewa sun gani a littafansu ga abin da suka karanta, ranar kiyama abin da zai auku kenan. Ibn Mas'ud ya ce fadhahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, irin dariya irin tasa ta kamala, hatta badat nawajidhuhu, har sai da wato haƙwaransa suka bayyana, don gaskatawa, tasdiqan li qawlil habri, saboda gaskata wannan zance na shi wannan mutumi da ya zo. Domin cikin littafan Yahudu ba duka aka gurɓata komai ba daidai ba, akwai wani abin da yake daidai ne. Wannan ɗaya ne daga ciki, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ƙarya kake yi ba, har dariya yi don gaskata wannan magana da wannan mutumin ya ambata. Sannan sai ce thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗin Allah a suratu Zumar, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Ai ba su girmama Allah, ba su san alƙadarin Allah, ba su san girman Allah, ba su baiwa Allah girmansa haqqa qadrihi, haƙiƙanin girmansa ba. Wannan shine abin da ake nufi da wannan aya. Sau da yawa mutane suna amfani da wannan aya sun ɗauka maganar ƙaddara ake, sai a ce wato wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ma'ana Allah ya ƙaddara mana. Zancen ƙaddara daban, wannan ayar zancen girman Allah take, cewa mutane ba su san girman Allah, ba su baiwa Allah haƙiƙanin girmansa ba. To me Allah ya ce? Wannan fa aya ce ta Qur'ani. Wa ma qadarullah, mutane ba su girmama Allah, sun ba shi alƙadarinsa da girmansa, haqqa qadrihi, haƙiƙanin girmansa ba. Sai ya ce me? Allah ya ci gaba da cewa wal ardu, alhali kuwa, wannan wawul ta hali ce, ma'ana mutane ba su san girman Allah ba, alhali kuwa Allah Maɗaukaki, wal ardu jami'an, ƙasan nan baki ɗayanta, qabdatuhu yawmal qiyamati, damƙassa ce ran ƙiyama, ma'ana zai damƙe ta ya riƙe ta ran ƙiyama.
Wannan ƙasar gaba ɗayanta. In an ce al'ardu, ita ce abin da Bature ke cewa earth. Wannan dai ƙasa shine dai al'ardu, lafazin iri ɗaya ne. Wannan ƙasar da a kanta muke budum-budumarmu, wannan ƙasan da tekunta da bishiyoyinta da ɗan adam ɗinta da aljan ɗinta da duk abin da ke kanta, Allah Maɗaukaki zai damƙe ta ran ƙiyama baki ɗaya. Kai, in aka ce maka akwai wata halitta wadda za ta damƙi garin Dutse gaba ɗaya ta riƙe a hannu, ya za ka girmama wannan abun? Allah Maɗaukaki ba halitta ba ne, ya fi ƙarfin misali, kuma ba a kwatanta shi da kowa. Amma shi ya faɗi wannan zancen. Ran ƙiyama ƙasa gaba ɗayanta damƙa ɗaya zai a damƙe ta. Don haka, ya bawan Allah, ka daina wasa da lamarin Allah. In an ce Allahu Akbar ɗin nan, to da gaske ne Allahu Akbar. Duk abin da kake gani, Allah ya fi shi girma, girma na zati, girma na alƙadari, na ɗaukaka, duka. Babu abin da ya girman Allah subhanahu wa ta'ala, babu kuma abin da ya girman mulkinsa. Sannan ya ce wasamawatu, sammai gaba ɗayan sammai a tattara su wuri guda, matsuwiyatun biyaminihi, haka suke a naɗe a hannunsa. Allah zai riƙe su, shikenan sun gama aiki. Na aljanna, aljanna zai tafi a ranar, na wuta kuma Allah ya tsare. Abin da ya halitta na wannan sammai da ƙasa, aikinsu ya ƙare. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, haka Allah ya faɗi. Za a jirkita ƙasa, ba ƙasar da ka sani ba, ta zama wani abu daban. Don haka in girman ƙasa haka za a yi mata, don Allah kai ka duba girmanka a bayan ƙasa. In kana taka ƙasa kana tafiya, wani ya sani? Babu wanda ya sani. Ƙasar ba ta san maka taka ta ba, ba ta jin nauyinka. Shi yasa Allah maɗauki aiki gaya mana, wala tamshi fil ardi maraha, kada ka tafi a bayan ƙasa da taƙama, innaka lan takhriqa al arda, kai ba za ka iya wato taka ƙasa ka huda ta ba, ka keta ta saboda nauyinka, baka kai ba. Don haka ka ji girman Allah a zuciyarka, kar ka saba wa Allah. Haka nan ya zo a hadithin Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala an, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya wata rana akan mimbari: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Da ya karanta wannan aya akan mumbari, wa Rasulullahi yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa hakaza bi yadihi yuharrikuha, har ya kwatanta da hannunsa. Ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta da hannunsa ba, da baka isa ka kwatanta ba. Ya kwatanta da hannunsa, yuqbilu biha wa yudbiru yumajjidu rabb subhanahu wa ta'ala. Wato ya ce yana juya yana kwatantawa, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe sammai da ƙasa. Wa yaqulu, kuma Allah yana cewa anal jabbaru, ni ne aljabbaru, anal mutakabbiru, ni ne mutakabbir mai jin girma, anal maliku, ni ne mai sarauta, anal azizu, ni ne mabuwayi, anal karimu, ni ne mai karimci. Haka Allah maɗauki zai faɗi. Farajafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-minbar hatta qulna la yakhirna bihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam sakamakon karanta wannan sai da ya zama mumbarin da yake kai ya riƙa rawa, har mun tsoraci Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗuwa zai daga mumbari, saboda jin girman Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon karanta waɗannan al'amura da kuma siffanta su da kwatanta su. To ya kai bawan Allah, dalilin wannan bayani cikamakin bayanin da muka yi makon da ya gabata ne na bayani akan sunayen Allah. Mu riƙa karanta su, mu riƙa jin ma'anoninsu, su riƙa tasiri a zuciyarmu, mu riƙa samun tsoron Allah a zukatanmu yayin da muke mu'amala da Ubangiji. Allah shine Assalamu. Daga cikin sunayensa mun ji wasu makon da ya gabata. Allah shine Assalamu. In an ce Assalamu, ana nufin Assalimu min jami'il uyubi, ya kuɓuta daga duk wani aibi. Babu wani aibi da zaka dangana ga Allah ko aikin Allah. Babu abin da zaka gani Daga halittar Allah ka ce wani wuri bai daidai ba, ko a ce akwai wani abu da yake buƙatar a gyara shi daga cikin aikin Allah. Dukkanin halitta suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan. Allah maɗauki ya gaya mana, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wuri takwas Allah maɗauki ya ambaci tasbihi gare shi a farkon ayoyi, ko in ce a farkon surori takwas aka ambaci tasbihi. Ambacin tasbihi ko ya kai sama da 80 a cikin Alƙur'ani, tsarkake Allah da nesanta shi daga duk wata tawaya. Allah Maɗaukaki daga cikin sunayensa akwai al-mu'min. Ma'anar mu'min shine wanda yake amintar da halittarsa, shi ke sa ka zama cikin security, ka zauna lafiya. Ma'ana ya amintar da kai, babu wanda zai kawo maka natsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciyarka, ya zama baka tsoron wani abu in ba Allah ba. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake samar musu da duk wani abu na kwantar da hankali. Don haka ya kai bawan Allah, ka yi ƙoƙarin da guzurin tsoron Allah, domin ku ayyukanka ba za su ɓata ba. Duk abin da ka aikata Allah zai kiyaye shi. Allah kuma shine almuhaimin. In an ce almuhaimin, shine wanda yake kallon, yake kiyaye, yake shaide, yake halarce da duk abin da bayinsa suke yi. Babu wani abu da bawa da zai yi, babu wani abu da bawa zai aikata ya zama Allah bai gani ba, bai sani ba. Shine ma'anar almuhaimin. Baya gafala, baya bacci, duk ɓuyanka ya ganka, duk daren da kai kana aikata wani abu Allah yana gani. Allah kuma shine al'azizu. Mun yi magana akan wannan a makon da ya gabata. Allah shine babu wanda ya rinjaye shi, babu mai iya rinjayarsa. Duk wani abu da ya fi ƙarfinka to bai fi ƙarfin Allah ba. Don haka ka koma zuwa ga Allah, ka roƙe shi maganin al'amuranka. Allah subhanahu wa ta'ala shine al'aliyul a'la, shine maɗaukaki sama da kowanne abu. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Zuwa gare shi ake ɗaukaka duk wani zance mai daɗi, mai kyau, mai tsarki, gare shi ake ɗaukaka shi. Huwal jabbaru, Allah shine aljabbaru, mai tilasta komai ya zama yadda yake so. Babu wanda ya isa ya ce sai abin da na ga dama zan yi. A'a, Allah ne mai ikon ya sanya abu yadda yake so. Duk abu yadda Allah ya so haka yake. Babu abin da zai tawaye ya ce ya Allah kana so in zama kaza amma ni naƙi. Babu naƙi a gun Allah, babu mai iya wa Allah naƙi. Yadda ya so haka zai zama. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu mene kun fayakun. Allah shine al-kabir, al-kabiru min kulli shay'in, shine mafi girma, yafi komai girma. Da abin da ka sani ya kai dan adam, da abin da baka taba jin labarinsa ba, to Allah ya fi shi girma. Ka tuno wannan hadisi da muka karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dazu dazun nan. Allah shine al-mutakabbiru, shine mai jin girma. Akwai bambanci tsakanin kabir da kuma al-mutakabbir. Kabir mai girma a zatinsa da matsayinsa, al-mutakabbir kuma mai jin girma. Shi yasa mu ya hana mu, haramun ne mu yi girman kai, amma Allah shi kadai shine mai jin girma. Da ƙasaita da jiji da kai an hana ɗan adam, amma Allah shi kadai shine mai yin wannan. Allah shine al-khaliqu. Ma'anar al-khaliqu awjada al-kauna wa abda'ahu. Allah shine ya samar da duk halitta min la shay, ba daga wani abu ba. Allah bai kwakwaya agun kowa ba, kuma Allah ba ƙasar wani ya ɗauka ya yi halitta ba, ƙasarsa ce. Ba kamar da ɗan adam zai kwaɓa ƙasa ya gina gida, ya kwaɓa ƙasa ya yi mutum mutumi. Ka duba ka ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da Allah ya ba mu labarin cewa ya halicci tsuntsu, sai ya ce masa ya khuluqu min at-tini. Tinin wanne ne? Na Allah ne. Daga ƙasar Allah ya suranta tsuntsu, fa yakunu tsairan, amma da me? Bi idnillah. Don haka duk abin da ɗan adam yanzu a ɗan adam a zamanin yanzu ɗan adam zai robot, ya aika robot ya kai hari, ya aika robot ya yi masa aiki a kamfani, amma daga ina ya aika ya samu wannan robot? Kayan ƙasar Allah ya ɗauko, plastic da makamantansu duka daga ƙasa ya ɗauka. Amma Allah shine ke yin abu daga babu, ya ce abu ya kasance sai ya kasance. To kuma wannan shi ake nufi da alkhaliqu.
Duk wanda yake ƙirƙirar wani abu ba wannan ba, ba alkhaliqu ba ne, amma ya san'anta wani abu ne da Allah ya bashi iko. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan Allah shine almusawwiru, shine ke suranta halitta yadda ya so. Yayi wannan dogo, yayi wannan fari, yayi wannan gajere, yayi wannan baki, yayi wancan kaza, yayi wancan kaza. A cikin halittarsa shi ma daban-daban. Kowanne abu kuma Allah ya sanya shi yake rayuwa gwargwadon yadda Allah ya halicce shi. Duk abin da Allah ya halitta, sai Allah ya sanya shi ya zama gwargwadon yadda zai samu abincinsa. Ɗazun nan muke zancen nan, ka duba duk abin da yake dogo, Allah ya halicce shi da tsawo, sai ya sanya masa zai iya cin bishiya kamar raƙumi. Abin da yake ƙasa-ƙasa ba zai iya cin bishiya ba, sai ya ci ciyawa da take kusa da shi. Ka duba hawainiya, ba ta da gudu, haka take lambo a hankali a hankali. In ta bi abin da za ta kama na abinci, da za ta ce sai ta zo kusa da shi da gudu, sai ya tafi, sai ya gudu. Amma sai Allah ya ba ta harshe mai tsawo, daga nesa sai ta laso shi. Haka Allah ya kowa. Kai kuma Allah ya baka hannu guda biyu, ya baka kafa kai tafiya, ka ɗauki gatari kai sara, ka samu abin da za ka yi, ka kwaɓa wannan, ka gyara wannan, ka gina. Allah ya hore maka hannu da balance yadda in ba haka ya maka ba, ba za ka iya ba. Ya sanya maka bakinka a ƙasa, bai sanya maka shi a goshi ba, ta yadda in kana cin abinci, da a ce baki ne a sama, ido kuma a ƙasa, kana cin abinci yana zubowa cikin idonka. Duk Allah Maɗaukaki bai yi wannan ba, sai ya sanya mu da surar da tafi kowace irin sura kyau. Ka tuno wannan, ka gode wa Allah. Ka tuno wannan, ka ga girman Allah. Allah kuma shine a cikin wato har yanzu mahaifa ya suranta kowace halitta yadda ya ga dama, yadda ya ga dama yake sura. Wata ran sai a haifi mutum da hannu ɗaya, wata ran a haifi wani gurgu, wata ran a haifi wani ba ido. Haka Allah ya so, jarrabawa ce daga gare shi. Allah kuma shine al-ghafuru, shine mai gafara. Duk wani zunubi naka Allah ne mai gafarta shi, babu wani mai gafarta maka zunubi in ba Allah ba. Allah shine al-qahharu, ya fi ƙarfin komai, babu abin da yake fin ƙarfinsa. Wannan shine a taƙaice inda za mu tsaya. A ƙarshe ina jan hankalinmu ya uwa dangane da abin da ya shafi cututtuka da suke kawo wa ɗan adam hari a zamanin yanzu. Su ma suna daga cikin abin da za su nuna maka girman Allah. Allah shine mai girma. Duk yadda ɗan adam yake ɗagawa, sai Allah ya kawo masa wani abu da ya fi ƙarfinsa. Allah ya jarrabi mutane a zamanin yanzu da cutar da ake kira Lassa fever. Ana ta faɗakar da mu akan wannan zazzaɓi wanda ake samunsa ta hanyar ɓera ko cinsa ko abin da ya taɓa ko kashinsa da makamancinsa, wanda wajibi mutane a kiyaye, a tsaftace hannu duk lokacin da zaka ci abinci, ka wanke hannunka. Dama yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na tsafta. Ka shiga ban ɗaki ka fito, wanke hannunka. Ka yi aiki a gidanka a bola da makamantansu, wanke hannunka. Kada ka kai wani abu na abinci bakinka alhali akwai ƙazanta. Wannan irin halin da ake ciki kuma, wannan abu ana iya ɗaukarsa ta hanyar taɓa wanda yake ya samu, wato an harbe shi da wannan cuta. In ka taɓa jikinsa a halin rashin lafiyarsa ko mutuwarsa, za a iya ɗauka. Don haka a kiyaye waɗannan abubuwa. Allah kuma ya taimaki hukumominmu wajen ɗaukan dukkan matakai da za su ɗauka wajen maganin wannan abu. Can a ƙasar China kuna jin labari, shi ma coronavirus gashi nan ya kintso ta hanyar jemage da macizai da suke ci da ɓeraye da suke ci. Allah ya jarrabe su da wani abu. 'Yan kwanakin nan ake ta kuka, ƙasar China sun azabtar da musulmi, miliyoyin musulmi, an hana su azumi, an hana su sallah, an hana su imani da Allah. Allah ya kawo musu wannan jarrabawar. Ba fata muke ta ci gaba ba, muna fata su ma Allah ya tsayar musu, Allah kuma ya tsayar da abin aukuwa zuwa wasu ƙasashe, domin in abu wannan ya shiga wasu ƙasashe, to duk duniya ce za ta samu tashin hankali. Abin da ake iya ɗaukarsa ta hanyar shakar iska, ta hanyar atishawa, ta hanyar hamma da makamantansu, to ya kamata a kiyaye. Allah maɗauki ya tsaye da abin a inda yake. Allah ya warkar da waɗanda suka kamu, waɗanda suka rasu kuma daga cikin musulmi Allah ya gafarta musu. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. To ya ku jama'a, ku duba fa ku ga ƙarfin Allah. Za ka yi noma, Allah ya aiko maka fari ba shiri, fari su zo dare guda su cinye geranka gaba ɗaya. Ka ƙi ba da zakka, Allah maɗauki ya jarrabe ka da gobara.
Ka ƙi da'a ga Allah, Allah ya kawo maka abubuwa. Mu riƙa tuna cewa waɗannan abubuwan ba haka kawai suke faruwa, a'a, Allah ne yake tsara wannan abu. Da haka mu koma zuwa gare shi, mu tuba, mu ɗauki mataki. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu baki ɗaya. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci daga gare shi. Allah tsare mu daga dukkan abin da za a yi da na sani. Allah mai da mu kan hanya. Allah sa mu ga girmansa a zukatanmu, mu ji tsoronsa, mu daina aikata abin da ya hana mu. Allah ya sa mu zama mustaqimai akan hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.